والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure mai albarka cikin wannan gidan TV na Hausa, Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri ko wannan zaure na fashin baki. Har yau kamar kullum muna tare da ainihin babban bakon namu, Malam Amin Sa'ad. Malam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani masu kallonmu da sauraronmu, wannan zaure ne wanda yake kula ko ya mai da hankalinsa ne kan fashin baki dangane da wasu abubuwa da suka faru a tarihin wannan addini namu, wanda wasu maƙiyan musulunci suke fakewa da shi domin cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suka ga musuluncin ɗungurungun, ko ma addinin, ko ma manzon addinin gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shi isa wannan zaure ya mai da hankali wajen fashin baki kan wa'annan al'amura ɗin. Har yau a wannan sati insha Allahu za mu mai da hankali kan abin da ya shafi yaƙin Badar, wanda a yaƙin Uhud, wanda yaƙin Uhudu shi ma akwai wasu kafafe wanda maƙiyan addini suka fake da shi don cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali daga ciki kamar abin da ya faru bayan ainihin na guduwan wasu daga cikin sahabbai, ko abin da ya kasance na kasance wasu daga cikin sahabbai sun zo cikin tawaga kafirai a lokacin kafin su musulunta, irin su Khalid bin Walid, irin su Hindu bint Utba, irin su Wahshi wanda shine ma ya kashe Hamza baffa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To wannan ma wata kafa ce wacce makiya addinin musulunci suna kafewa da ita wajen cin zarafin sahabbai, da wasu daga cikin tambayoyi wanda idan muka shiga cikin shirin za ku ji su gaba ɗaya insha Allah. Don haka kamar kullum wannan karan ma muka gayyato babban bakon namu na wannan shiri domin ba mu amsoshi ko kuma fashin baki kan wannan al'amura domin mu kalle su da idon basira. Don haka za mu kasance tare da malam yanzu. A akramkallahu, kamar yadda aka yi wa masu kallon mu bayani na matashi akan abin da za mu tattauna a wannan sati. Da farko ina ga kafin ma a shiga yana da kyau masu kallon mu su ji menene shi wannan yaƙi na Uhud, menene Uhudu, me ya faru a ciki, haka a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda malam ya ce za mu yi magana akan yaƙin Uhud. To lallai yaƙin Uhud yaƙi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai suka yi da kafuran Makka a garin Madina, a wani wuri da ake cewa Uhud, kusa da dutsen Uhud.
Na'am.
Uhud guri ne da yake arewa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce arewa da Madina. A lokacin yana wajen gari ne, amma kasan yanzu duka ya shigo ya zama cikin gari. To lokacin da kafurai, kamar yadda muka sani, an yi yaƙin Badar.
Bayan an yaƙin Badar a shekara ta biyu kuma an yi galaba a kansu, an kashe musu mutum 70, an kama mutum 70.
Na'am. Eh.
To wannan bai musu daɗi ba. Suka je suka shirya kwansu da kwarkwatansu. Duk wanda aka kashe wa mahaifi aure da waɗanda akwai abun nan nasu a ciki, suka yi ƙoƙarin suka tattara kuɗi, sun haɗa ba zai gaza raƙuma wato 1000 ba.
Mm. Eh.
Sun tattaro kamar dinari ba zai gaza 50,000 ba.
Eh.
Suka haɗa domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu su ɗauki fansan abin da aka musu a wancan yaƙin Badar.
Na'am.
Wannan shine dalilin da ya faru. Suka zo suka taru a wani wuri da ake so Sabiha, nan kusa da Uhud.
Mm.
Wato suka zo nan wurin dutsen Uhud suka zauna.
Eh.
Sai labari ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle gafa abin da yake wakana. Kafiran nan sun zo sun yi depo a wannan wuri.
Wato in ban datse ka ba, kamar yadda yaƙin Badar ba manzon Allah ne ya tunkare su kai tsaye ba, haka shi ma yaƙin Uhudu shi ma su suka fara tunkararsa don zuwa su ɗauki fansa kenan.
Gwamman yaƙin Badar ai da farko Annabi ya nufi me yake da suna tawagar masu fatake ne wanda suke dawowa da kaya daga Sham.
Eh. Tawagarsu. Eh. Amma bai nufaci yaƙi ba.
Yawwa, bai nufi yaƙi ba.
Na'am. Eh.
Yawwa, su kuma sun riga sun yi aron gama domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Yawwa.
To shi kuma wannan takanas suka yo gari, suka niƙo gari domin su zo su ɗauki fansa.
Mm.
Suka zo har Madina suka zo.
Na'am.
Yawwa, har wurin dutsen Uhud suka zo. Annabi ya samu labari yana cikin gari gafa abin da kafirai sun sauka wurin dutsen Uhud. Sai ya nemi shawarwarin sahabbai. Dama Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ya nemi shawara.
Mm.
To wasu sai suke ganin lalle a fita a je a same su, saboda kaga musamman wanda bai samu halartar yaƙin Badar ba zai so a ce shi ma ya fita zuwa jihadi.
Haka ne.
Saɓanin an zauna a gida in sun shigo kare kai ne kawai za a yi.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Mm.
To kaga a nan aka kama hanya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karɓi shawaran waɗanda suka ce a fita.
Mm.
Duk da wasu suna ganin kada a fita, wannan shine ra'ayin Annabi a farko.
Eh.
Amma waɗanda suka matsa cewa lalle a fita, sai Annabi ya shiga gida ya je saka rigan yaƙin shi. Sai suka ga kamar sun takura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi baya son a fita. Suka ce to Annabi in dai kana ga a zauna din yafi, to a zauna din.
Eh.
Sai ce a'a, ai ba a haka.
Mm.
Baya halatta ga wani annabi idan ya saka silken yaƙi face sai ya ja wannan yaƙin, ba hali ya tuɓe shi.
Mm. Gaskiya ne.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haɗa kafirai yan musulmai sahabbai aka kama hanya, kusan mutum 1000 ne. Ana kan hanya zuwa wannan wuri din, shugaban munafikai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ware da 1/3 runduna, kusan mutum 300 ya tafi da su.
Mm. Na'am.
Wasu daga cikin sahabbai sun fara magana, a'a ya kuma wasu sashin mu za su tafi su bar su ba za su je yaƙin ba. Allah ya ce fa malakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah.
Assalam.
To banda wannan ma akwai wasu daga cikin mu'minai su kuma da kamar za su dawo, wasu sashi daga Bani Salima da kuma Bani Haritha suna so su dawo, amma Allah sai ya ƙarfafa zuciyarsu suka ci gaba suka taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Eh.
Shine Allah a can yake cewa idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Mm. Na'am.
Wasu wato tawaga biyu daga cikin ku, wato wannan ta'ifa wasu jama'a guda biyu, wannan ta'ifa ɗin da muka ambata su ne Bani Salima da kuma Bani Haritha.
Mm. Mm. Na'am.
Yawa, wasu ɓangare ne a cikin Aus, wannan kuma wasu ɓangare ne a cikin Khazraj.
Mm.
Za su koma, Allah sai ya ƙarfafa zuciyarsu, tunda Allah shi majibincin su ne, ma'ana ya tawallahuma bi lutfihi, da ludufinsa.
Mm.
To ka kaman da farkon ayan kaman zargin su ake, daga baya kuma sai Allah yake nuna ɗaukakan su tunda shine waliyin su.
Ya nuna cewa eh, gaskiya ne. Mm.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka isa wajen yaƙi, kaga ba su wuce 700 ba kenan.
Mm.
Mata ma akwai waɗanda sun zo, amma su dama za su yi hidima ne wa abin nan, amma sauran mata da yawa suna cikin gari ba a taho da su ba.
Mm. Eh. Na'am.
Yawwa, wanda za su yi jinyan an samu marasa lafiya ko kuma wanda za su yi ɗawainiya ko abinci ko wani abu makamancin haka.
Eh.
Yawwa, wannan kenan, su an taho da su.
Na'am.
Yawwa, lokacin da aka zo wato wurin dutsen Uhud ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki mutane 50 masu mashi ake cewa ko kibiya, kibau, sai ya ɗora su akan Jabalur Rumma, shi ake cewa Jabalul Ainain, wani ƙaramin dutse ne a gaban dutsen Uhud ɗin.
Mm. Masu kibau, eh, eh. Na'am. Na'am. Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su, yake cewa duk rintsi Kar ku gushe daga kan inda na ɗora ku.
Na'am.
Ya sanya musu jagora Abdullahi ibn Jubair.
Jiya, eh.
Yawa, ya ce duk rintsi kar ku kau daga wannan wuri. Lokacin da aka fara yaƙi, aka fara gwabzawa tsakanin musulmai da kafirai, su tawagan kafirai suna da yawa ƙwarai da gaske, sun kai mutum 3,000.
Na'am.
To daga bayan kwari ta inda su kafirai za su iya kewayowa su zo su sha kan musulmai, shine an sa wasu akan dutse, ba ta yadda waɗanda suke kwarin za su iya haurowa su zo.
Eh. Masu kibau, eh. Za su hauro, eh.
Ga musulmai sun fuskanci haka, ga arna kuma haka. To abin da ya faru shine farkon lamari sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kace-kace da arna, suna musu har gudu suke suna barin kayakinsu.
Sun masa ruwan kibau ta sama.
Ruwan kibiyoyi suka musu ta yadda su musulmai aslan ba su da dawakai sai dawakai guda biyu kadai.
Eh. Allahu akbar.
Yawwa, kusan sai kuma makamansu wukake da takuba da su abun nan. To da aka fara yaƙi dai a daula kewaye na farko, kafirai an yi musu ba daɗi don an karya logonsu, gudu su sun ari takari, ba su tsaya ba.
Eh. Na'am.
To wannan ya sa musulmai suna ta ɗiban ganima, abinda kafirai suka gudu suka bari ana ɗiban su, ana tattara, ana tarawa.
Haka.
To shine ana cikin haka su waɗanda suke kan dutse sai suke ganin a'a, to tun daga 'yan uwanmu suna ɗiban ganima, ai mu sauka mu taya su. Abdullahi ibn Jubair yana ce musu kar fa ku sauka, manzo Allah ya ce da mu duk rintsi kada mu kau daga wannan wuri.
Gaskiya ne.
Ina sun manta da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kiran su ina 'yan kaɗan suka rage. Shine Allah ya saukar da wancan aya yake cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin.
Allahumma salli. Amin.
Allah ya ce hakika ya Allah ya gaskata alkawarin shi yayin da kuke faɗa da su har zuwa lokacin da kuka tsorata, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum, kuka yi kace na ci.
Na'am.
Wannan yana ce mu sauka, wannan ce kar ku sauka, ba su ji abinda umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su.
Eh.
Sun saba, jagoran su yana kiran su ina ba su ji ba, suna ta tafiya.
Haka.
To wannan wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, kuka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara, gashi kun yi galaba, halamun kun yi galaba akan kafirai tunda har suna gudu.
Eh.
Minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai wanda yana son ganima ne yasa suka gangara, ana magana akan na kan dutse din. Akwai masu son duniya, masu son minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu al-akhirah.
Duniya shine ganima kenan da za a je a eh.
Shine ganima. Yawa, akwai wanda kuma suna son wato lahira ne.
Eh.
Thumma sarafakum anhum, Allah sai ce sai kauda hankalinku daga kafiran. Liyabtaliyakum, yayi haka domin me? Ya gwada ku, ya muku jarabawa.
Haka ne.
To abin da ya faru a wannan wuri shine bayan sun sauka sai Khalid bin Walid lokacin yana tawagan kafirai kenan, sai ya kewayo da shi da tawagan shi da dawakai suka haura kan dutsen, suka kakkashe sauran waɗanda suka rage akan dutsen, su Abdullahi bin Jubair da sauransu.
Eh. Subhanallah. Eh.
Da suka haura kuma kan dutse sai rage me? Sai rage arnan da aka kora suka gudu sai suka juyo, musulmai sai suka rage suna tsakiya, ga wasu ta gefen nan kuma arnan da suka haura kan dutse su Khalid bin Walid sai suka yi musulmai ƙawanya.
Eh. Subhanallah.
So ta can arna, ta baya arna, an kewaye musulmai kenan, kuma kaga ba yawa suke da shi ba.
Subhanallah.
Ai sai abu ya rincaɓe, harbi kaca-kaca, ai sai gashi wasu daga cikin musulmai sun juya da gudu, wasu ma ƙarshe yanda abu ya rincaɓe wani ma musulmin ya kashe bai sani ba cikin musulmai.
To akramakallah, kafin a je ga rincaɓewar da abin da ya faru bayan saukowarsu ko kashe na kan dutse, idan muka duba malam za mu ga kaga sahabban nan waɗanda suka ce a sauko suna da abin da suka kalla cewa manzon Allah, ƙila suna tunanin cewa manzon Allah ce ka a sauko ne kafin a gama yaƙi.
Na'am.
Da haka yanzu an gama yaƙi gashi zancen ɗibar ganima ake yi. Kaga wannan ƙila wata Hujja ce a gurin su wanda suke cewa a saukan tunda yaƙi ya ƙare.
Eh.
Wanda kuma suka ce kar a sauka sun riko da asalin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar a sauka gaba ɗaya.
Annabi fa
To amma ma'ana abin da ke nufi shine sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsu na sahabbai, falalarsu da suke da ita saɓanin mu yanzu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ba su nufaci saba manzon Allah kaɗai don su more akan saba masa ba. Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su.
Na'am.
Wannan ya jawo an kashe mutum 70.
Na'am.
Mutum 70 sun yi shahada.
Na'am.
Ina kuma ga mu malam, yanzu ga mutum ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kaza sai ya ƙi, ko ya san cewa ya yi hani da kaza sai ya aikata. Saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ruwan dare. Ko akwai wani tsokaci da zaka yi akan wannan gabar?
To lalle su waɗannan sahabbai dai da suke kan dutse su mutum 50, wasu sashi daga ciki da suka sauka, lalle sun yi kuskure.
Mm. Mm.
Kuma wannan ke nuna maka cikin mutane ba wanda suke ma'asumai, kowa yana iya yin kuskure.
Mm.
Saboda annabi ce musu yi, ko da kun ga tsuntsaye na fisge mu ne, kar ku kuskura ku sauka. Duk rintsi an yi galaba a kanmu ko mun yi galaba, ku dai ku tsaya a inda nace mu.
Eh.
To shi yasa Allah kuma ya tabbatar da lalle sun yi laifi din.
Na'am.
Wa asaitum, ga tanaza'tum fil amri wa asaitum, kuka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Amma Allah ya ce wala qad afa ankum, Allah ya ce dunna yafi muku.
Na'am.
To kaga ya tabbatar da yafiya ga waɗannan sahabban.
Mm. Gaskiya ne.
Can ma cewa ya waɗanda suka gudu ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa anhum inna Allaha ghafurun halim.
Mm. Mm. Mm.
Lalle waɗanda suka juya baya suka ari takare suka gudu ranan da tawagan kafirai da mumunai suka haɗu, shaidan ne ya rinjaye su ya zamar da kafansu sakamakon abin da suka aikata.
Gaskiya ne.
Me suka aikata? Saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda aka saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam shi haifar da rashin nasara a wannan yaki din.
Mm. Mm.
Kuma a koyaushe idan mutum ya ce zai saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani abu na rashin nasara ko hasara a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Ko mun kan Allah ne ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim.
Mm. Gaskiya ne.
Su kiyaye masu saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam kada fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi.
Mm. Gaskiya ne. To akramakallah, mun tsaya daidai lokacin da abubuwa suka rincaɓe.
To da abubuwa suka rikirkice a nan, mutane suna gwara kawukansu, wani ma ya kashe ɗan uwanshi musulmi bai sani ba.
Mm.
Haka dai abu ya rikice har annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wani kafiri, ko in ce kafirai sun mishi rotse a fuska, an fasa mishi, an karya mishi haƙori, leɓen shi na ƙasa yana jini, wato an mishi kace-kace.
Subhanallah.
Abun da bai yi daɗi ba gaskiya.
Subhanallah.
Yawwa, an fasa mishi fuska, jini na zuba, ga an karya haƙorin shi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sai an kawo jifa za a jefi annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ba da jikinsu, kamar yadda Mus'ab bin Umair ƙoƙarin za a kashe annabi ne sallallahu alaihi wasallam sai ba da jikin shi. Shi wanda ya harbe shi ma yana ya ruga da gudu cikin arna yana cewa ai na kashe Muhammadu, na kashe Muhammadu.
Mm. Mm.
Shikenan wannan sai magana ya yaɗu cewa an kashe annabi Muhammadu, an kashe annabi. To shine daga baya waɗanda suka ga annabi sallallahu alaihi suka ɗauke shi suka tafi da shi cikin dutse, cikin kogon dutse yanda arnan ba za su iya isowa wannan wuri ba.
Eh. Mm.
To arna bayan sun kakkashe waɗanda suka kashe a cikin sahabbai, don an kashe ba za su gaza mutum 70 ba a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Suna da yawa waɗanda suka yi shahada a wannan yaƙi. Su Hamza babban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su Mus'ab, ga shi su Abdullah bin Haram ko baban Jabir, Abdullah baban Jabir, ga su suna nan da yawa sahabban da suka yi shahada a wannan yaƙi.
Eh. Mm. Baban Jabir. Eh. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su ya ce ha'ula'i ashhadu alaihim, waɗannan zan shaide su ranar alkiyama.
Allahu akbar.
Har Abubakar ya ce alasna ikhwanahum ya Rasulallah, shi mu ba ƴan uwansu ba ne.
Abubakar ko Umar.
Abubakar ya ce alasna ikhwanahum ya Rasulallah.
Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala, ko ƴan uwansu ne, walakin ma adri ma tuhdithuna ba'di, ko ma za tuhdithuna ba'di, sai dai ban san me za ku farar a bayana ba.
Mm. Eh.
Fa baka Abubakar, sai Abubakar ya ta kuka.
Kamar yadda riwaya dai mursal ta zo a cikin Muwatta na Imam Malik.
To akramakallah, wannan ma gaba ce da wasu suke fakewa da ita wajen sukan sahabbai.
Na'am.
Ban san wane fashin baƙi za ka yi akan wannan gaɓar ba, domin akwai buƙatar a ƙara bayani a kai.
To lallai akwai maganganu da yawa na malamai. Na farko dai wannan hadisin yana cikin Muwatta, amma hadisi ne wanda mursal ne.
Eh. Eh.
Dan an ce mursal, wanda bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'i ne ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi Abu Nadar Salim shi ya rawaito wannan hadisi, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ya faru balagana, ko kuma a riwayan da Malik ya kawo na wannan hadisin yana nuna wato shi wannan tabi'i ne ya jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kusan shi an haife shi ne ma shekara 125 bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Eh.
Kaga tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wurin shekara 112.
Haka.
Kaga bai ga Annabi bare ya ba da labarin abin da ya faru game da wannan yaƙi ɗin.
Mm.
So a ɓangaren isnadi dai wannan hadisin malamai sun tattauna a kai, sun ce gaskiya akwai magana a kai, bai inganta ba.
Mm.
To idan mun ɗauka ma ya inganta kenan, idan muka ɗauka ya inganta, to lallai abin da 'yan Shi'a suke na sukan Abubakar a wannan hadisin, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shaidi Abubakar ba, balma cewa suke ai ya nuna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi abin kirki ba.
Eh. Mm.
Wannan kaga duka son rai ne kawai, ba wani abu a cikin hadisin da ke nuna haka.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi magana cewa waɗannan zan shaide su ranar alkiyama, shi Abubakar sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba 'yan uwansu ba ne? Da ya ce mu ba 'yan uwansu ba ne, Annabi sai ya ce bala, eh, ku 'yan uwansu ne. Kaga ba ya kore maganan ba ne, amma sai ya istidraki, sai ce walakin, sai dai ban san me za ku farar a bayana ba.
Eh. Haka. Eh.
Cewa dai ban san me za ku farar a bayana ba, wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani.
Mm. Wayannan ya ga ƙarshen su tun da gashi sun cika, kuma bai san gobe ba, don haka bai san akan me za ku cika ba.
Ya ga ƙarshen aikin da suka yi, gashi sun cika, sun yi shahada,
Eh.
bai san gobe ba. Wannan hadisin yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba.
Mm. Na'am.
Kuma an baka manta ba, ko ayoyi cikin Alkur'ani wannan abun da suka tabbatar kenan. Kuma kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum.
Mm. Mm.
Ba ni ne farkon fari ba a cikin manzanni,
Mm.
ban san kuma me za a yi da ni ba.
Gaskiya ne.
Haka nan ku, wannan nasi ne na Qur'ani.
Mm.
Ban san me za a yi da ni. Amma su shi abin da yasa suke kawo waɗannan, kaga
Ga wancan walau kuntu a'lamul ghaiba
lastakthartu min al qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'athun.
Gaskiya. Mm.
Ba wanda ya san gaibi a sama yake ko a ƙasa sai Allah shi kaɗai.
Mm. Gaskiya ne.
Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min al khair.
Mm.
To abin da hadisin yake nuna, Annabi bai san gaibi ba. Amma su yan Shi'a da yake a aqidansu Annabi ya san gaibi, ba ma Annabi ba, har limaman su 12 cewa suke sun san yaushe za su mutu. Babin cewa a imma sun san gaibi ta kanan suka yi babi a cikin Kafi yana nan, yana cewa babu annal a'immata ya'lamuna al-ghaib, babin cewa limamai sun san gaibi, wa ya'lamuna mata yamutun, kuma sun san yaushe za su mutu.
Mm. Allahumma subhanallah.
To saboda haka kaga su suna cin karo da Alkur'ani, wannan al'adan su ne.
Mm.
Duk abin da ya zo a cikin Qur'ani zaka samu suna faɗa da shi.
Gaskiya ne. Mm.
To saboda haka wannan hadisin abin da yake so ya tabbatar kenan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san me za a yi da su ba, ko kuma bai san gaibi ba, bai san me zai faru gobe ba.
Gaskiya ne.
Kuma wasu malamai suke cewa ai Abubakar tambayan Annabi ya yi cewa alasna ikhwanahum, yana magana ne a bakin sauran sahabban, kamar yana da yawun sauran sahabban ne, ba wai ya ce alastu ba, ba wai yana magana akan kanshi ba.
Mm. Mm. Yana magana da yawun sauran sahabbai. Eh. Mm. Tunda shi ma ka ga lamirinsa ai na jama'a ne ya kawo.
Yawwa.
Eh.
To kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ba da amsa sai ce walakin ma adri ma tuhdithuna, sai kashi da jam'i, ban san me za ku farar, bai ce me za ka farar ba, ba da Abubakar yake ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Shi yasa wasu malamai ma suke cewa ai maganan an nufi Abubakar da shi a zahiri, amma Annabi yana nufin waninsa wanda ba Abubakar ba.
Sauran sahabbai.
Sauran sahabbai waɗanda Annabi bai san yanayin su ba, bai san halin su ba. Wa illa Abubakar Annabi ya shaide shi cewa ɗan aljanna ne a wurare da dama.
Gaskiya ne.
Hadisin Tirmidhi, Annabi ya ce kai an yanta ka daga wuta. Hadisin Bukhari, wani ya zo ya yi sallama, Annabi ya ce aje a duba wane ne, aka duba ka ce Abubakar ne, ya ce ku ce da shi ya shigo kuma an mashi albishir da aljanna. To kaga wani shaida kuma ya fi baya ya fi wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka Abubakar, Aliyu radiyallahu anhu da kanshi yake cewa mu mun san Abubakar kai kafi dacewa da khalifanci. Sannan kuma wannan yana cikin Nahjul Balaga, kuma littafi ne da in Shi'a suna ce Aliyu ne da kanshi rubuta a nasu zaton.
Eh.
Kuma yake cewa kai ne thaniya thnain, wanda kuke tare da Annabi ku biyu kaɗai a kogon Thawr ko?
Eh.
Sa'annan kuma yake cewa kai ne wanda Annabi ya jagorantar da kai ka mana sallah a yana raye. Sai ce kai ka fi cancanta dama da ka zama khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
To irin wannan shaidan da ya samu daga wanda 'yan Shi'a suke ɗaukan shi ma'asumi ne baya kuskure, kaga ya isa shaida da falala ga shi wannan bawan Allah Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma akwai wani abu a wannan yaƙin da za mu gane falalan shi ya fito fili a ƙarar. Banda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yarda cewa ba wanda ya kai daraja a cikin sahabbai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai Abubakar sai Umar. To lokacin da aka gama yaƙin nan, an kakkashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ya zo yayye kuwa yake cewa a cikin ku akwai Muhammad.
Eh.
Annabi sai ce ku shiru kar ku ce mishi komai. Sai ce a cikin ku akwai Abubakar. Annabi ya ce ku shiru kar ku ce mishi komai. Abu Sufyan ya sake ce a cikin ku akwai Umar. Annabi ya ce ku shiru kar ku ce mishi komai. Abin da yake so in fitar a nan, me yasa Abu Sufyan ya ambaci Annabi sannan sai Abubakar sannan sai Umar? Sun riga sun san falalansu, sun san a cikin sahabbai ba waɗanda suka kai waɗannan daraja bayan Annabi sai Abubakar sai Umar. Kaga su kansu kafiran sun san wannan daraja na matakan.
Sun san wannan matakan a tare su. Eh, gaskiya ne.
To ka gani.
To za mu ɗan je hutun rabin lokaci, mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo kuma mu ɗora kan inda muka tsaya.